Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda aka ci gaba da fafatawa tsakanin Alu da Sarkin Sarki. Alu ya ji tsigar jikinsa ta fara tashi ba tare da ya san me yasa ba, da sauri ya sa sandar tsafinsa ya tare. Suka haɗu da kan Sarkin Sarki wanda tuni ya koma na kada. Alu bai ji ƙara ba. Abin da ya fara gani shine tarwatsewar sandar da ke hannunsa, sannan kan Sarkin Sarki ya wuce ya daki cikinsa. A wani lokaci da bai sani ba, kayan cikinsa suka zube a ƙasa. Har yanzu bai ji ƙara ba. Idanunsa suka yi luhu suka rufe kamar an danna shi a tsakiyar ruwa. Yana iya tuno ganin kan Sarkin Sarki ya juye daga na kada ya dawo na mutum. To amma fa hakan shi ne abu na ƙarshe da yake iya tunawa. Sarkin Sarki ta yi ajiyar zuciya tana kallon abokin faɗan nata a zube a ƙasa. Tana jin bugawa zuciyarsa har yanzu, alamun bai mutu ba. To amma zai yi wuya ya ƙara moruwa. Ta ɗan kwana biyu bata ji nishaɗin da ta ji yau ba, kuma hakan shi ne ya sa ta ɗauki lokaci tana wasa da mutumin. Matsalar bani Adama, idan ka daɗe kana wasa da su sai su zama masu girman kai. Ko kaɗan bata taɓa tsammanin wani tatsitsin ɗan adam zai yi tunanin zai iya kashe ta ba. Wai abin haushin ma har yana tunanin zai kashe ta ne saboda kawai ya zuba izza a cikin jikinta. Wai ko an manta ita ce Abigail ta farkon lokaci ne. A zamanin da ta ƙirƙiro da fasahar tauri, bil'adama ba su gama koyon rarrafe ba. Idan banda mutane irin su Bihanzin masu daraja, da tuni jinsin bani Adama ya ƙare. Amma maimakon su taru su yi masa biyayya, su yi masa godiya, su zube a ƙasa suna kuka suna neman gafara, sai suka yi girman kai. Wannan shine dalilin da ya sa ba ta son bil'adama. Shi kansa Bihanzin ya daɗe yana wasa da su ne shi sa suka rena shi. To amma idan ba haka ba, a lokacin sai ta rantsa ido ta kuma dakata. Ta yi kuskure guda ɗaya. Ta manta, amma Bihanzin ai ba jinsin bani Adama ba ne. Ta ja numfashi, alamun daɗewa sun fara bayyana a kan fuskarta. Idan ka lura sosai a cikin kyawun da ya zagaye fuskar, akwai alamun layi-layi na tsufa wanda sai ka matsa kusa za ka gani. Tabbas Sarkin Sarki an sha miya, amma kuma ƙarshenta da saura. Nan muka tsaya, a yanzu za mu ɗora. A lokacin sai ta ji ƙara daga gefenta. Yaron Alu ya yi kururuwa zai zo kanta ya ɗauki fansar abin da ta yi wa sarkinsa. To amma abokin faɗansa, Kwamanda Damjinu, ɗaya daga cikin bani Adama kaɗan da suka cancanci ta riƙe sunansu, ya yi amfani da damarsa ya kuma caka masa wuƙa, ya kuma caka masa takobi a ciki. Ta kaɗa kafaɗa ta ɗauki ido. Abokin faɗan Bihanzin ne kaɗai ya rage. Ta ɗaga kai sama inda ta hango mijin nata yana saukowa. Ga dukkan alamu shi ma ya gama da nasa faɗan. Ba ta san dalilin da ya sa ya tsaya yana wasa ba. To amma ya kamata a ce tuntuni ya daɗe da gamawa. Bihanzin, Damjinu da kuma ita suka fuskanci juna. Na daɗe ban ji daɗin jikina irin yau ba, in ji Bihanzin yana murmushi. Sarkin Sarki ta turo baki, dama ta san dalilin da ya sa ya ƙi kammala yaƙin kenan har zuwa wannan lokaci. Amma akwai jimami. Ya ci gaba da magana cikin zurfin tunani. Idan yaƙin ruhi ya ƙare, na kashe Kuyuru Sa'ai da Duman Esu, me zan jira kenan? Zai zamo babu wata rai da za ta iya faranta min ta hanyar takobi. Bari idan an je wajen sai mu yi shawara. Sarkin Sarki ta shige gaba ta kuma katse shi. Ba ta son jin wata magana daga bakin sarkin, musamman a filin yaƙi. A wani lokaci fa ya taɓa gaya mata cewa shi fa yana matuƙar tausayin Kuyuru Sa'ai. Ba fa don komai ba, sai don saboda wai babu wata rai da za ta faranta wa sarkin ta hanyar takobi. Har yanzu ta kasa gane wannan wani farin ciki ne Bihanzin yake zance.
Ba za mu jira baƙinmu a nan ba, in ji Damjinu. Sarkin sarki ta girgiza kai. A'a, ba na so ɗaya daga cikin ƙabilata ya mutu, mu matsa kusa. Ta nuna Alu da yaronsa wanda suke kwance cikin jini. Ka ɗebe wannan ka ajiye a jakar tsafinka. Idan mun koma za mu saurari bayaninsu kafin mu yanke musu hukunci. Damjinu ya kaɗa hannu. Iska ta ɗebe Alu da Anahaga ta yi cikin jakar tsafinsa da su. Sannan su biyun suka nufi inda ƙara take tashi. Bihanzin bai kula su ba kuma bai bi su ba. Kana bai hana su tafiya ba. Waje kawai ya samu ya zauna, takobinsa tana ajiye a gefensa. A can ɓangaren Nostalgia kuwa, za ka iya cewa Nostalgia ta ƙara tsintar kanta a wani yanayi. Tabbas ba ta daɗe da barin filin yaƙin ba. To amma ko kaɗan ba ta gane inda take ba a wannan lokaci da suka dawo filin yaƙi. Domin dai tun daga nesa ta fara ganin canje-canje wanda ko kaɗan ba ta yi tunaninsu ba. Suna matsawa kusa tana ƙara ganin canji. Babu alamun sarkin sarki ko Bihanzin. Dajin da ya kewaye wajen ya canza bishiyu daga magarya zuwa na kuka. Tabbas fa ba wannan ne wajen da ta bari ba ɗazu. Abin tambayar shi ne, shin me zai janyo a canza filin yaƙin ana tsaka da yaƙi? Akwai wani ɗan tsauni wanda a kai suke a daidai wannan lokaci. Daga nan tana hango tsakiyar filin yaƙin. Kusan dukan ɓangarorin biyu ba su daina amfani da fasahar formation ba. To amma yaƙin ya yi tsamari ta yadda kowane ɓangare sun rarrabu zuwa gida-gida. Akwai jini a ƙasa yana malala da kuma gawarwaki. Kallo ɗaya ta san an fi kashe rundunar Alu. To amma su kuma suna da yawa. Ko a haka idan aka ci gaba da tafiya su ne za su yi nasara. Daga can nesa kuma ta hango wani haske a dunƙule yana tunkaro filin da gudu. Ba ta tare da salsanta, in ji Ikenga, idanunsa a kan hasken da ke tahowa. Nostalgia ta yamutse fuska. Ikenga ya gane me a cikin hasken, ita kuma bata gane ba. Kasancewar dai a halin yanzu ba ta iya amfani da yanayin izza saboda ƙarfen Blackstone da ke ɗaure a hannunta. Dole ta jira hasken ya iso. Akwai wani mutum tsoho a ciki. Damjinu? Ta furta ƙasa-ƙasa. Mai kula da ita ne a can lokacin da take rayuwa a daular Sisiya. Kwamanda Damjinu Jin. Ta daɗe tana tunani a ina Bihanzin ya samo ɗan ƙabilar Dijin. Sai yanzu ta gane daga garin Shadenaza kwamandan ya fito. Sarki Aliyu ya ba su cikakken bayani a kan manyan ƙabilun da suke cikin ƙasar Shadenaza. A ciki kuma har da ƙabilar Dijin. Hasken yana ƙarasowa sai ta fuskanci ba Damjinu ba ne kaɗai a ciki. Akwai wata mace wadda kamar ma daga jikinta hasken yake fitowa. Sarkin sarki? Nostalgia ta ƙara haɗe gira. Shin hakan yana nufin Alu ya faɗi ƙasa kenan? Kuma ina Kwamanda Anahaga wanda yake riƙe da Damjinu? Idan Alu ya faɗi, to me makomar mutumin da ya saka ya tare Bihanzin? A lokacin da za ta ɗauki Ahmad, ta ji a jikinta kamar mutum-mutumi ne yake faɗa da Bihanzin. Idan kuwa haka ne, to dole wannan mutum-mutumi yana da alaƙa ta kai tsaye da Alu. Idan sarkin ya faɗi, shi ma faɗuwa zai yi. Shin Bihanzin ya yi nasara kenan? A lokacin sai ta fuskanci ba tambayar da ta kamata take yi ba. Tunda Bihanzin ya ci galaba a kan Ahmad, dama lokaci fa kawai ake jira.
Tambayar da ya kamata ta yi ita ce, dama Alu ba shi da wani cikakken shiri kuma yake ganin zai ci galaba a kan Bihanzin? Ko kuma dai abin ne ya wuce lissafinsa? Tana cikin wannan tunani ne ta ji muryar Ikenga a kunnenta. Amina, Mabizar, ina so ku haɗa ƙarfi guri ɗaya ku kashe min waccan matar. Kana da Dara bi Ururu, ina so ku taimaka wajen kashe ragowar rundunar Bihanzin. Ya juya wajen Basamudan da ya rage, suka ɗan yi kallon kallo kafin Basamudan ya gyaɗa kai. Dennis zai kama Damjinu, in ji Ikenga. Ɗan zamanta da su, Nostalgia ta fuskanci akwai wata girmamawa a tsakanin Ikenga da Basamuda. An dai rawaito cewa Dennis shi ne ya ceto Ikenga daga yaƙin tawaye, kuma shi ne ya ci gaba da koya masa dabarun izza da yaƙi. Shin hakan yana nufin Ikenga ya san alheri kenan? Idan kuwa haka ne, to wataƙila zai tuno wani alheri da Ahmad ya taɓa yi masa. Wataƙila hakan ne ya sa har yanzu bai zuƙe ruhin Ahmad ba. Jiya a cikin fargaba ta kwana, kuma har yanzu fargabar fa bata ragu ba daga cikin ranta. Bata san halin da Ahmad yake ciki ba a hannun Ikenga. To amma daga yanayin fuskarsa da kuma fuskar Amina, har yanzu Ikenga bai zuƙi ruhin ba. Bata san dalili ba, to amma ta ɗauki abin a matsayin wata dama da ta samu. Ba na buƙatar haɗa ƙarfi da Mabizar wajen kashe waccan mata, in ji Amina. Ikenga ya san hali, saboda haka bai tanka mata ba. Kawai ƙara kallon Mabizar ya yi sau ɗaya kafin ya ɓace daga wajen. Dattijo Kana ya matso kusa da Amina ya yi mata kallo mai cike da rashin jin daɗi kafin shi ma ya wuce. Ɗaya bayan ɗaya duk suka ɓace daga gurin. Saura Amina da Mabizar. Ke kuma me kike kallo? Amina ta daka mata tsawa. Nostalgia bata daina kallon ta ba. Sai ma murmushi kawai da ta yi ta ce, ina ganin ya kamata ki ɗauki shawarar Ikenga. Ku biyun ma ba lallai ku yi nasara a kan sarkin sarki ba. Amina ta ɗan yi shiru kamar tana tunanin me za ta ce kafin dai ta juya ta yi tsalle zuwa ƙasan tsaunin. Tsohon mai suna Mabizar ya ja numfashi ya juyo wajen Nostalgia. Yanzu ta yaya suke so da tsufana na iya sauka ƙasa? Sannan kamar ya tuno wani abu sai ya fara murmushi yana kallon Nostalgia sama da ƙasa. Za ki goya ni har zuwa ƙasan tsaunin nan. Nostalgia ta kalle shi a kaikaice. Duk duniya babu wanda ta taɓa goyawa idan ba mijinta ba. Babu yadda za a yi ta fara a kan wannan tsohon banza. Ki daina wani ɓata rai. Wataƙila idan kika yi komai yadda na ce, na kwance ki ki gudu. Ta ɗaga kai da sauri suka haɗa ido. Da gaske yake zai sake ta? Kuma idan ma ya sake ta, ai babu inda za ta je babu Ahmad. Dole dai tana buƙatar Ahmad kafin ma ta motsa ko kuma ma ta yi wani lissafin guduwa. Wataƙila shi yasa ma ba su damu da sa mata wani tsaro ba ko kuma jiranta. Domin dai sun riga sun san ba za ta je ko ina ba tunda suna tare da Ahmad. Mabizar ya gyaɗa kai kamar yana jaddada mata da gaske yake. Ta miƙa masa hannu inda ankwat ta ɗaure ta. Tsohon ya yi shiru kafin ya ce, amma ba za ki gudu ba ko? Ta gyaɗa kai kamar tana kallon sauna. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, ya zaro mukulli daga aljihunsa ya kwance ankokin da ke ƙafarta. Sannan kafin ta ankara, ya yi tsalle ya haye bayanta. Mu je zuwa. Nostalgia ta cije haƙora. Abu na farko da ya zo mata a rai shi ne ta mirgina ƙasan ramin da shi, in ya so ya fasa kai ya mutu. To amma akwai yiwuwar ta riga shi mutuwa, Ko babu komai har yanzu hannunta a ɗaure yake da Blackstone, saboda haka ba za ta iya tare komai ba. Shi kuwa tsohon zai iya amfani da izza ya kare kansa. Bayan ɗan lokaci ta cije baki ta fara tafiya. Bayan taku kaɗan ta tsaya. Ka kwance min hannu in dai kana so mu yi sauri. Ha, ki gudu kenan. Ya yi dariya. Kuma ko da ma ina so na kwance ki, mukullin yana wajen Yaya Amina. Yaya kuma? Nostalgia ta kalli tsohon ta gefen ido. Ba ta da lokacin tsayawa yi masa magana, saboda haka kawai ta ɗauke kai. A haka dai suka ci gaba da saukowa ƙasan tsaunin domin ƙarasawa cikin filin yaƙin da ke ƙasa. Abinda har yanzu Nostalgia ba ta amsa wa kanta ba shine me za ta yi a filin yaƙin idan ta je? Musamman duba ga cewa akwai ankwar Blackstone a jikinta. Sannan kuma me Mabizar zai yi? Bari mu koma ɓangaren Kwamanda Damjinu domin ganin halin da suke ciki. Ko da ganin sun kusa ƙarasawa filin, sai kwamandan ya ɗan ƙara sauri ya wuce sarkin sarki. Lissafinsa shi ne ya fara zuwa domin ya ga me yake faruwa a wajen kafin sarkin sarki ta ƙarasa. Ta hakan zai iya kai rahoto idan akwai wani abu da sarauniyar ya kamata ta sani kafin ta ƙarasa da kanta. Sai dai bai yi nisa ba ya ga sama ta yi duhu. Ya ɗaga kai inda ya arba da wata basamudiyar halitta tana faɗowa ƙasa. Da sauri ya mirgina gefe ya kauce. Halittar ta faɗo ƙasa da ƙarfi tim. Wajen ya yi rami mai zurfin gaske. Ƙura ta turnuƙe ko'ina. Bayan ɗan lokaci wani basamude ya fito daga cikin ramin. Kallo ɗaya Damjinu ya gane halittar ba wani ba ne illa Denis Curu-Curu, ɗa a wajen Denis Huhutu. Me ya kawo yaron Ikenga nan? Wannan ita ce tambayar da ke ran Damjinu. Amma kafin ya samu amsa, Basamuden ya kawo masa wauta. Dole ya sa takobi ya kare. Sannan ya saki takobin ta yi fitar burtu kan Basamudan. Tsinin takobin ya shige cikin ƙirjin Basamudan. A lokaci guda dunƙulallen hannun Basamudan ya sauka a kan kafaɗarsa, kamar an yi jifa da shi, ya yi sama sannan ya faɗo. Ya miƙe da sauri ya janyo takobinsa. Ya san ya huda jikin Basamudan, amma bai ga jini ba. Ya ƙara ƙura ido ko zai ga wajen da ta shiga, amma fa babu alama. Yana cikin tunani ya ga sama ta ƙara yin duhu. Dunƙulen hannun Basamudan ya sauka a kansa kamar wata malafa. Dole ya sa hannu biyu ya riƙe takobinsa sannan ya tare. Tsananin ƙarfin dukan ya danna shi a kan gwiwarsa. To amma abinka da tsohon sadauki. Kafin ya je ƙasa, ya yi katantanwa a kan iska, ya juya takobin ta yadda tsininta ya nuna ƙasan haɓar Basamudan. Kamar kullum fitar burtu takobin ta yi ta caki Basamudan. Damjinu ya ji a jikinsa ya huda wani abu, to amma kuma bai ga jini ba. A lokaci guda ya ji saukar duka a ƙirjinsa. Ƙasusuwa biyu da ke kare zuciyarsa suka ɓalle a nan take. Dole ya ja da baya ya yi tarin jini kafin ya miƙe. Fasaharsa da dukkan ƙarfinsa suna da alaƙa da takobi. Idan ba zai iya huda Basamudan ba, hakan yana nufin an riga an yi nasara a kansa kenan. Dole ba zai bari haka ta kasance ba. Wannan yaƙin shugaba Bihanzin ne, dole ne a yi nasara. Ya danna izza cikin takobin, a take takobin ta ƙara kauri. Daga can tsininta ta rabe zuwa gida uku. Kowane tsini yana rawa a kan iska kamar ɗan maciji. Ya yi tsalle ya yi juyi a sama irin na manyan sadaukai.
Tsinin takubban uku suka miƙe suka nufi Basamuda. Ƙura mai ƙarfi ta tashi saboda gudun da takubban suke yi. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.